Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. Masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin tsira, annabin ni'ima, annabin aminci, mai kujera ɗaya tal a fadar Allahu, wanda Allah bai irin annabi ba, bai daidai da annabi ba, bai kamar annabi ba, bai kwatankwaci da annabi ba, shi kaɗai Allah ya yi irinsa. A annabawa ba irin manzan Allah, a manzanni ba irin manzan Allah, a mala'iku kaf ba mai daraja Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi. ‘Yan uwa, wannan kaset Albidaya wan Nihaya.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Na tarihi na ma'aiki awa 500. Kullum ina faɗa, ba an faɗa ba dan an yi, a'a, dan godiya ga Allah. Ya ce wa la'in shakartum la'azidannakum. Allah ce in na muku kyauta kuka gode, sai in ƙara muku. Babbar kyautar da Allah ya mana, da ya yi mu al'umma Annabi Muhammad, ba irinsa a halitta, a al'ummatai kaf ba irinmu. Wannan sai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mun gode maka. Saboda haka ‘yan uwa, Allah kuma ya ce da annabi, wa amma bi ni'mati rabbika hadith. Ba laifi ka zantar da ni'imar da Ubangijinka yi maka. Allah ya ɗaukaka annabi, Allah ya fifita annabi, Allah ya haskaka annabi, Allah ya girmama annabi, Allah ya ɗauki Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi, ya sanya shi a cikin ibada, a cikin sallah, azumi, zakka, haji, an sa shi a la ilaha illallah. Duk abin da ƙudura za ta motsa sai da Annabi Muhammad. Idan ba manzan Allah, shi Allahn da za a yi wa ibada bai karɓi ibadar ba. Kuma na sha faɗa, in akwai ibadar da za a yi wa Allah ba annabi, a fito a gayin ita. Ni na san babu ita. Mai alfarma, mai daraja, maɗaukaki, mai haske, amintacce, rahama Allah, ajiya Allah, girman Allah, buwaya Allah, isa Allah, Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ai kaga mun gode wa Allah. To Allah mun gode maka. Yan uwa, kamar inda nake yawan faɗa, abin da yasa nake yawan maimaita wannan kalmar dan akan ta muke ita sallar. Annabi ya ce as-salatu imaduddini. Sallah ita ce ginshikin addini. Man aqamaha faqad aqama ad-dina. Wanda ya tsaye da sallah ya tsaye da addini. Wa man tarakaha, wanda ibar sallah baya yin ta, faqad hadama ad-dina ala nafsi, ko faqad taraka ad-dina ala nafsi, ya rusa addini a kansa ko ya bar addini. Annabi ya ce bainar rujuli wa bainar shirki wal kufri tarku salat. Tsakanin mutum da tsakanin shirka da kafirci barin sallah. Duk abin da kafiri zai, musulmi ne, amma sallah ce kawai. To me musulmi ba yi? Babu. Yau musulmi sai ya kisa, musulmi ya sha giya, musulmi ya zina, ya yi luwaɗi, ya saba iyaye, wani ma idaki iyayen. Duk ba a yi, a zagi iyayen, a yi faɗa da makoci. Wannan fa duk kaba'ira ce. A yanke zumuncin, duk gashi nan ana yi. To duk musulmi ina wannan, kafiri yana wannan. Amma bambancin ku da shi, zaka durƙusa gaban Allah ka gaida shi, ba zai ba. Shikenan. To annabi ya isan maka. Yan uwa, muna kan lokaci. Na faɗa ina maimaitawa ne don misali. Tambayar sallah 12,000, amma annabi ya ɗauki ƙwaya 12 sa a sallah. Shida kan a shiga sallah, shida a cikin sallah. Na ce farko wanda yake kafin a shiga sallah, mun yi bayanin wasu daga ciki. Na farko shine al'ilmu, mun yi bayanin ilimi daidai gwargwado. Ilimi ba yiwuwa sai ka san abu guda uku, to na faɗa abu guda uku, ba maimaita zan ba. Na biyu alwudu'u, in ilimi ya samu sai alwala, sai da abin da ta ƙunsa, su tsarki, su waye.
Duk mun yi bayanin har wankan janaba, nifasi, haila, mazi, wadi, fitsari, duk mun yi bayanin sa. An gane? Na ce alwala ba ta yiwa sai da abu guda uku, an faɗa abun nan guda uku. Sannan sai kuma me? Sai kuma sa kayan da zaka je gaban Allah ka tsaya da su. Su ma ba sa yawa sai da abu guda uku. Alƙur'ani ya faɗa, Annabi Muhammad ya faɗi siffar kayan, shi ma na faɗa mai ta za a yi ba. Sannan sai istiqbalul qibla, haka ne? Fuskanta alƙibla, shi ma ina jin mun yi ko? Mun yi fawalli waje haka shaɗara la masajidil haram. Muka yi na masu imani, fa aina ma takunu fa wallu wujuhakum shatara, haka Qur'ani ya faɗa, shi ma mun yi wannan. Kallon alƙibla baya sai ka san abu uku, shi ma abu uku mun faɗe shi. To yanzu wanda muke ciki shine hifizul waqati, kiyaye lokacin sallah, shi ma mun yi shimfiɗa a kansa. To annabin rahama shi ya san sallah, ya san wanda ake wa sallar, ya karɓo sallar, ya siffata sallah, ya yi sallar. To saboda haka duk wani mai imani sai ya sallah. In kai kun ɓata da Allah, to kun ɓata da Annabi Muhammad. Annabi ya zo da sallah ba kai ba, ai kaga kai ba annabi kake bi ba. In kana bin manzon Allah ya yi ta, kai ya za ka ce ba za ka yi ba? Wace ibada ka gano wace Annabi Muhammadu ta fita sa? Ko akwai ta?
Babu.
To ya yi sallah, ya yi nafulfuli, duk ya koya mutane. Duk wata nafila ma da ka gani a cikin sallah, Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi shi ya yi ta, ake koyi da shi. Wancan Allah ya ce a yi, annabi ce kuma a yi wa wannan, ma'ana a yi wa Allah wannan, sai ya fito ya dan a koya. An gane? To, na ce lokacin sallah Ƙur'ani ya ce, fa'iza aɗama anantum fa aqimu salata inna salata kanat alal mu'minina kitaban manquta. Haka Ƙur'ani ya faɗa. Har na bayanin sallar tsoro da ake, duk mun yi bayani. To na ce wannan lokacin sallah bayuwa sai ka san abu guda uku. To inda muka kwana, inda idan lokacin sallah ya yi, Allah ikan buɗe mala'iku adadin masallata. Ina jin nan muka yi. To ‘yan uwa, ina masallata, bayin Allah, masu bauta Allah, ga saƙo daga Annabi Muhammadu. Ya ce ballik anni walau aya. Ku isar da saƙona da Allah ko da aya ɗaya ce. To ga aya ɗaya na ja. An gane? To sai dokokin jikinta. Idan mutum ya zama masallaci ne, in lokacin sallah ya na yi bayaninsa da ya a baya, Allah ina saukar da adadin mala'iku adadin masallata. Wanda i balaga ɗan shekara 18, to ya balaga, iyakar balaga kenan. Allah ya buɗe ma diwani na sallah, diwani na azumi, diwani na zakka, diwani na haji, diwani na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. To wancan diwanin la ilaha da shi ake haihuwarka, a damƙe kake tuwa da shi a hannunka. Ma'ana babanka musulma, babanka musulmi, sai haife ka musulmi. To ko kafiri ɗan da zai haifa a musulmi yake zuwa. Sai dai in ya girma su mai da shi ba majuse ko ba nasare ko ba yahude. An gane? To mu ko dama al'adar mu Allah ya taimake mu musamman a yanzu. Mu Hausawa da sauran Fulani da makamantansu, duk wanda aka haifa da sauran yare za a ga an haife shi a cikin musulunci ne. To ƴan uwa, sallan nan da Annabi i bayani a kanta, idan lokacinta ya yi aka buɗe wannan, to lokacin sallah bayuwa sai da abu guda uku. Na farko, an ya kuna sam'uka sahihan bil azani. Kunnanka izamo ingantacce ne da jin kiran sallah. Da kaji an ce Allahu akbaru, Allahu akbaru, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadur Rasulullah, ashhadu anna Muhammadur Rasulullah, hayya ala salah, ku togun sallah, hayya ala salah, ku togun sallah, hayya ala falah, ku togun tsira, hayya ala falah, ku togun tsira, Allahu akbar. Allah mai girma, ina mai ganin girman Allah, ina masu imani, ina muminai, ina musulmai, ina masu addini. To fa gashi Allahu akbar. Ina masu ganin girman Allah?
Na'am.
Allah yana kira a to a bar komai.
Na'am.
Ɗan kasuwa, ka rufe rumfar shagonka. An gane?
Na'am.
Tela daina ɗinki.
Na'am.
Mai kayan miya rufe.
Na'am.
Mai niƙa daina niƙa.
Na'am.
Ina masu awo daina awo. An gane? Masu auna yadiddika ku daina.
Na'am.
Ina direba mai tafiya, yi fakin ɗin motarka.
Na'am.
Duk abin da kake a duniya bai kai abin da Allah ya saka ba, shine sallan nan.
Na'am.
An gane?
Na'am.
La ilaha illallah. Ba wanda i cancanci ka bar komai da komai ka bi shi ka bauta masa sai Allah. Shi sa in aka kiran sallan nan, to wajibi ne musulmi i bar komai i fuskanci Allah.
Na'am.
Na rantse ma da Allah, ko Qur'ani kake karanta ka ji an ce ku to gun sallah baka to ba, Qur'ani ne zai ringa tsine ma albarka. Na gaya muku, wa rubbama yaqra'una alquran fal qur'an yal'anuhum. Da yawa yawa suna karanta Qur'ani a lokacin sallah, Qur'ani yana la'anta su.
Na'am.
Shi sa wajibi ne idan mutum ya ji an yi kiran sallah ya rufe rumfarsa. An gane? To yau ta kai idan an zo za a yi sallah, yan uwa, sai ka ga mutum yana bin sallah daga nesa.
Na'am.
Kiran sallar da ka ji bai inganta a tare da kai ba, baka ɗau Allah da muhimmanci ba, baka bi Allah girman ka ba, da ya ce Allahu akbar, ba komai ta bugun mai girma.
Na'am.
La ilaha illallah. Ba ne ya cancanci ka rufe rumfar kasuwarka.
Na'am.
Direba ka tsaya.
Na'am.
Yan kasuwar gwari ku rufe.
Na'am.
Masu yadda lemo ayaba ku rufe. Masu aunar da yadi a kantin Kwari, a Sabon Gari, a duk duniya ma inda kuke, a rufe.
Na'am.
A zo gaban Allahu. Ba Allah ne ke azurta ba?
Na'am.
Ba haka ba ne?
Na'am.
To duk ku rufe komai da ake yi, duk abin da ake a rufe.
Na'am.
A zo a yi wacan bautas. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinni wal insi illa liya'buduni.
Liya'budun. Na'am.
Ban kirkiri mutum da aljan ba sai dan su bauta mun. To ga bautar ta zo.
Na'am.
Bautar nan guda biyar ta lokaci guda biyar. Shi sa annabi ce an yakuna sam'uka sahihan bil azan.
Na'am.
Kunnen ka, jinka i zamo ingantacce ga kiran sallah. Idan ka ji baka to ba, baka ɗau Allah da muhimmanci ba. Annabi Muhammadu baka bashi darajar sa ba, dan uwa.
Sallallahu.
Ka rufe komai ka togun sallah. To in sallah ma ka san yadda ake yin ta, sai ga mutum a bakin shago ina sallah. Wa ce kai?
Na'am.
Sai ga mutum a bakin rumfa ina sallah. Wa ce kai wannan sallar? Ka je masallaci kai sallah, ko ku tari jama'a a waje ɗaya a rinka sallah.
Na'am.
Amma na rantse ma da Allah, duk wanda yake sallah a bakin shagonsa, sallarsa ba te ba. Ni zan gaya muku gaskiya. To dama na ce ni gaskiya nake faɗa. Ai ba na tsoron ka. Ni ba abin da me zaka bani? Annabi ce a isar da sako a tsaya na wani ɓoye ɓoye. Duk wanda ba zai je in shiga sau'i sallah ba, na gaya masa.
Na'am.
Sau farulla ne, ba sunna ba ne, ba mustahabi ba ne. Farulla.
Na'am.
Sai ka shiga cikin jama'a kai sallah a sau, ko ka je masallaci kai sallah a sau, ko ka tara iyalanka, matanka da 'ya'yanka ku yi sallah a sau.
Na'am. Na'am.
Na yadda da wannan. Dama uku ne.
Na'am.
Ko ku biyu ne ku yi sallah ku daidaita sau, na yadda da wannan.
Na'am.
Amma ana sallah a can, kana bin sallah daga nan, wace ma wannan karatun babu shi, Allah gafarta bala.
Ƙara lafiya.
Saboda haka wajibi ne musulmi iji saƙo daga Annabi Muhammad. Shi yasa ka ji ina faɗa ina cewa ni fa idan na zo faɗar gaskiya ba na ganin kowa sai Annabi Muhammad. Ya ce ballik anni walau aya. Na taɓa ba ku wannan ƙisar. Akwai Qubaisatul Hilal, sahabin Annabi Muhammad ne. Shekararsa 135, duk fadan manzon Allah ba tsoho kamar sa. Amma gunda ike sallah ba a masallacin Rauda, saboda yawan zama a wajen, da ka tsaya a gun sai annabi ce kai nan gun Qubaisatul Hilal ne, in yi zo zaka bashi, hatta kai an man waje a masallaci. Ka san dai ba mai waje a masallaci ko? To shi an masa saboda na ce gun da ike yi. Sati ɗaya annabi bai gan shi ba, ce kai mai Qubaisatul Hilal ya aikata ne, kullum zan ga wajensa ba kowa. An gane? To annabi abin da isa ya bar waje, idan aka zo aka yi sau a gaban annabi, sau na ɗaya, aka yi na biyu, aka yi na uku, aka yi na huɗu, In za a tada iƙama ba a tayarwa. Wanda i mallaki iƙama liman.
Na'am.
Kakkai karambani ka kama kan a gama Daidaita Sahu Allah a wai saka.
Gaske.
Ka bari liman yayi ko ce na yi. Don tsoron kan sau bai daidaita ba farilla kuma a tada iƙama.
Na'am.
Sai an daidaita sau Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam. Sai haka i kalli sawun da idansa, wani lokacin ma ya sa hannunsa haka ya doɗe ɗaya idan. Iseto sawun ya ga an jeru, kafa ta jeru, kafaɗa ta jeru, ƙirji ya jeru, hannu ya jeru.
Na'am. Na'am.
La ilaha illallah. Annabi ice irin wannan sallah ita Allah ike so.
Na'am.
Amma kana sallah can wancan nan kowa ya kama ra'ayi ya kama aqida. An gaya ma sallah aqida ce, ra'ayi ne.
Na'am.
Me Allah ice, me Annabi Muhammad ya ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qur'an ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wa yawmil akhir.
Na'am.
Duk koyin da za ku yi da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Amma Allah ya ce liman kana yarjullaha, ga wanda yake ƙaunar Allah wa yawmil akhir, a baya sakamako a ranar alkiyama.
Na'am. Na'am.
Sai yayi koyi da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan Annabi ya ce kaza ka ƙi, to Allah ya ce kaza ka ƙi.
Na'am.
Kana da madafa?
Na'am.
Ba ka da madafa.
Gaske.
Shi sa sai Annabi ya koma duk da sahun fa ya daidaita, sai i kama kafaɗa ɗaya daga sahabbai, in ya motsa sai ya gani can ƙarshen ma yana motsa, sai ce alhamdulillah, sau ya kai sau, sau ya kai sau, irin wannan sahun Allahu ike so.
Na'am.
Ya motsa sahun biyu na biyu, ya ga kafaɗa kowanne ta motsa, ya motsa sau na uku, kafaɗa kowanne ta manne da kowanne, ya motsa sau na huɗu, ya ga kafaɗa kowanne ta manne da kowanne. Idan ya ga rigarka ta ɗanyo haka, sai Annabi ya zo ya mai da mayafin rigarka ko ya mai da rigar taka ya yi normal da kowa. Sannan Allah ya ce Abubakar Siddiqu ko Umar bin Khattab ko Usman bin Affan ko Ali dan Abu Talib ko Sa'ad ibn Ubada ko Abdurrahman bin Aufin ko Abdurrahman bin Sakrin, an gane, da sauransu.
Na'am. Na'am.
Yace ta da iqama, ka ce ya Rasulullahi ce ta da iqama, ka rero ta, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadur Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatu salat, qad qamatu salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
Na'am.
Sai wani sabi ce Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk aka amsa. Yau ta kai ma in an ce la ilaha illallah ba za a ce Muhammadu Rasulullahi. Wai ce ka faɗa, ka faɗa kuma kai masa salati a ƙarshe, ko Allah ya kore ku da ku da sallar taku.
Gaske.
A faɗa na Muhammadu kudura ma sai ta tsaya ta yi wannan salatin.
Gaske.
Ba kai ba, kudura Allah.
Na'am.
In na ce kudura Allah, Allahu shi ma aka tafi sunan Annabi Muhammad wallahi sai salati. To bare mu fararen hula da muke neman albarka Annabi Muhammadu har a faɗe shi mai shiru da bakin mu.
Na'am.
To tsaya ka ji, in ana iƙama sallah ko ana kiran sallah ko ana cikin sallah, in ka ji sunan Annabi Muhammad kar ka sake ka ci gaba da komai, tsaya kai masa salati ko ɗaya ne, ci gaba.
Na'am. Na'am. Sallallahu Gaske.
Na sha gaya muku wannan guda ɗayan Allah ya karɓa sai an baka ladan da wallahi ya ishe ka da kai da danginka duk ku zama 'yan aljanna.
Na'am. Gaske. Allah ya ƙara lafiya.
Salatin manzo Allah, salatin Annabi Muhammadu ba a wasa da shi. Shi sa da an ji an faɗa, to idan aka ce mutane wasu lokacin ba su da adalci. Idan ka ce kan mi ba hujja, sai mu ce duk abin da kake bai da hujja.
Gaske.
Zo mu zauna mu zube karatun kai kallo. Ka ga abubuwan da kake hujja ne da kai a jikinka zan fara zube ma rashin hujjarka. Wallahi kuwa. Ka gani? To bare sunan manzo Allah, akwai sunan da za a faɗa Allah ya motsa kudura, al'arshi ta motsa, mala'iku su motsa, in ba sunan Annabi Muhammadu ba.
Sai shi
Shi kadai ake wa fa ai wannan.
Alaihi wasallam.
Kuma ana bi Allah so kuke fushi da mu da sallar tamu ma gaba ɗaya ko ita kuda kuda.
Na'am. Na'am.
Wallahi manzo Allah ai in baka san Annabi a fada Allah bayan an gama da kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji dan uwa.
Na'am.
Saboda haka idan aka yi wannan sallah ga mala'iku dakaru a waje.
Na'am. Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Idan Annabi ya shige i wannan kabbara, kowa ya nutsu.
Na'am.
Mala'ikun da suke gumma sai su bi bayan Annabi su bi sallas.
Na'am.
Karewa kenan.
Kuma in kai sallah da manzon Allah, lada 100,000 za a baka. 100,000 in ga annaba tsaye. 100,000, Allah gafarta malam, wannan bayan na annabi Muhammadu, Allah bai kirkiri baya irin bayan manzon Allah ba, bai kirkiri fuskantar gaba irin gaban annabi Muhammadu ba. Ko akwai shi? Shi yasa malam ya ce ba shi annabi duk dama ne da shi, dama dama. Kai ne mai hagu. An gane ai, shi komai nasa Allah ya tsarkake shi. To dan uwa, Ubaisatul Hilal din ce shekararsa 135. Amma da annabi ya ga bai ganci ba, ya ce me ya aikata? Aka ce ya Rasulullah, wallahi ba mu sani ba. Wani ce ya rufe da mayafinsa waye munafunci. Wani ce ya Rasulullah, Ubaisatul Hilal wallahi ba mu san shi da komai sai albarka. Annabi ce an mun idar da sallah za a je a dubo shi. Ana idarwa aka tafi gidan Ubaisatul Hilal. Na taɓa gaya muku shi. Can labari ikai masa, a sai Ubaisatul Hilal irin zazzaɓin nan ya mai zafi. Dan jagoransa ya mutu. Gashi ido ya yi rauni. Shekara 135. In a yanzu ne ma mutum zai iya tafiya? 135, duk fadar annabi a zamanin ba tsoho ka masa. Wannan ya girme shi kawai annabi Muhammadu. Shi ya girme shi a ɓoye, a ɓoye ya girme Ubaisatul Hilal. An gane? An gane ko? Iji labari ga annabi nan ya to, ice annabin rahama, annabin cikin Madina, sai rarrafe. Ya ɗauko sanda ina bin garu ina maga-maga, izo itara annabi, ice ya Rasulallah, ya Rasul, ya annabi rahama, ya faɗi gaban annabi ta boka faɗarsa. Ice ya akai, Ubaisatul Hilal, kwana biyu, wallahi ya Rasulallahi, jagoran ce ta rasu. Kuma gashi tsoka ta yi rauni, ta yankwane, ƙashin ma ya lauye. Ga kan in zo gunka akwai kwaruruwa, ya Rasulallah, akwai duwatsu. Shi yasa ba na iya zuwa, ganin ya yi rauni ya Rasulallah. Ya Rasulallah, ina so ai mun afuwa a rinka bin sallah daga nesa ina jiyo ku. Annabi ce gaskiya ne, saboda lalura ka amma afuwa. Annabi ya taku ɗaya, biyu, uku, sai ya tsaya. Yace ya Ubaisatul Hilal, shin kana jin hayya alal sala, ku togun sallah, hayya alal falah, ku togun tsira? Kala na amince ina ji. Ice to tsaya in gaya ma yanda za ku rabu da Allah lafiya a ran alkiyama. Dan Allah ka ji maganan nan. Ya ce zan ɗauko igiya in bayar a ɗaura a wannan itacen na ƙofar gidanka, a ja igiya a ɗaura a bakin masallaci na, da ka ji an ce hayya alal sala, ku togun sallah. Allah ne fa yake kiran, kakkai tunanin mai kiran sallah ne yake yi. Hayya alal fala, ku togun tsira, a togun Allah wanda ya kirkire ka dan ibadar. Yace to an gane? Sai ku ba komai ku to. Yace Ubaisatul Hilal, sai ka rungumi wannan igiyar da na ɗaura ƙofar gidanka, da jan ciki da rubuta ciki, kana tawowa a hankali tun da ba jagora ta zama jagoranka. A hankali ka zo ka haɗu da mu a yi sallah a masallaci, ka haɗa sahu da mu. Ya fi ka yi sallah daga nesa ba ka da hujjar da za ka gaya Allah a ran alkiyama. Idan an gaya wancan tsohon ka, ya kai mai sallah a bakin rumfarka da ƙarfinka da komai, dan kakka ba kayanka ka rufe mana. Zamanin annabi da an yi kiran sallah kowa rufe komai iki. Ka je kai sallah, in ka gama ka zo ka buɗe kayanka. Shi sa duk wanda zai zo bakin masallaci ya ƙi shiga masallaci, ya ƙi haɗa sau, ya ƙi shiga haraba ya sallah. In ya sallah daga nesa, na gaya masa sallarsa ba te ba. Idan kuma ta yi, ibani hujja, ni na bai hujja. An gane? Shi sa wajibi ne, wajibi ne musulmi ya tsaya ya kula da abin da ake gaya masa. Kar ka zo kai ta shirme baka san shirme kake ba. Shi yasa ka ji na ce kamata ya ma ai mu zo mu haɗa kai a ta bayanin sallar. Kowane malami ya fito da gwalagwalan farullai da sunnoni wanda zai gaya mutane, a zo a haɗu a gyara. Duk wannan saɓanin da ake ai saɓa sahun sallah ne. Annabi ya ce in kun saɓa sahun sallah sai Allah ya saɓa zukatan ku. Ba gashi muna gani ba? Mun saɓa sahun dukkan mu a raba ike, billahi azimu, dukkan mu. In kasuwa ka je wancan baya son wancan. Ba haka ba ne? In makota ka je wancan baya son wancan. Ba haka ake yi ba? In ƙauye ka je wannan nan gidan baya son wannan nan gidan. Kai gida ɗaya ma ba a shiri. To ga aiki an rabu da abin da annabi ya faɗa, don me za a ga daidai? A dawo a gyara mana.
A tsaya ta shirme?
Na'am.
Wannan gyaran wallahi shi za a yi, Allah ya daidaita kanmu. In ba a yi ba haka Allah zai ƙyale mu.
Na'am.
Duk ba a shiri. Kaga 'yan nan unguwa da nan unguwa ba a shiri, a ce ana ta faɗa. To sau ba daidai ba, ba za a zo a faɗi gaskiya ba. Ka zo ka tadda mutum a waje wai zafi ike ji, zafi ga wuta can tana jiran ka.
Na'am.
Ah, mai Qur'ani ce ma salakakum fi saqar. Me ya sanya ku a cikin sakara? Wannan tambaya fa a wuta za a yi ta.
Na'am.
Qalu me lam nakum minal musallin, ba mu zo muna sallah ba. Haka fa za ka faɗi amsar a cikin wuta. Allah zai ce tambaye su Jibrilu ko Maliku, tambaye su, kai me yasa ku a wutar sakara? Sai ba ma sallah. Allah ya ce ku rufe wutar, ku rufe, fazuku amal, ku ɗanɗana ayyukanku. To kuma tun a duniya ba za ka gyara ba?
Na'am.
To yasa ina kira da babban murya duk duniya. An gane saƙo ne na Annabi Muhammad. Ni ba ni ba, a Annabi ce balliqan ni walau aya, ku isan mun da saƙo ko aya ɗaya ce. In ka je ka tarar za a yi sallah, a Daidaita Sahu, a haɗa kafaɗa. Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi, tsaya ka ji, ya ce idan aka Daidaita Sahu i daidaitu, shi limami shi in mallaki iƙama, liman shi in mallaki komai a masallaci, shi zai ce a yi kaza a bar kaza.
Na'am.
To idan aka Daidaita Sahu komai i daidaita, sai Allah ya turo mala'iku wannan masallaci ko wannan sallah ta jama'a, ko a tsakar gidanku za ku yi, sai Allah ya turo wannan mala'iku.
Na'am.
In dai sau ya daidaita, su zo mala'ikun nan su ga yadda kuka sawun, to Allah sai kalli zuciyar liman.
Na'am.
Idan zuciyar liman ba tsarki, ta mamu akwai mai tsarki. In zuciyar liman babu tsarki, an gane?
Na'am.
Kalli dai girman liman. Idan zuciyarsa ba tsarki ko ita liman ɗin da tsarki shi kaɗai, Allah sai ya kalli mamu gaba ɗaya ba mai, in ya kalli liman ba tsarki, sai Allah ya kalli mamu.
Na'am.
In akwai mamu guda ɗaya mai tsarkin zuciya, sai Allah ya karɓi ta wannan guda ɗayan, ya karɓi ta liman ɗin, ya karɓi ta sauran mamu.
Na'am. Na'am. Allah.
Ba dace ba?
An dace.
Idan Allah ya kalli zuciyar liman ba tsarki, ta mamu ba tsarki, sai Allah ya kallaci daidaiton sawunku, ya amta sallah, ya karɓi sallah dan sawun ba dan aikinku ba.
Na'am.
To sai ni zuciyar liman ba tsarki, zuciyar mamu ba tsarki, sawu an wargaza shi, Allah duk sai ya wargazar da ku, ya rarraba kanku.
Na'am.
Ga kunan dai kuna sallah amma ba yanda Allah yake so a yi ta ba. Sai an je gaban sa Allah ce ba haka na aiko shi ba, ko ba haka ya nuna muku ba, haka kuma ya ce ku yi ba, ya kuka zo da ita a wargaje?
Na'am.
Saboda komai na Allah tsari ne. Allah dai ta sai ce kai tsarki, ka yi alwala, ka tsaftace jikinka, sannan ka je gabansa ka daidaita sau, sannan kai sallah.
Na'am.
To yasa ka ji na ce maka an ya kona sam'uka sayyan bil azan, kunnen ka zama ingantacce ga kiran sallah. Wancan mutumin an ƙi ɗaga masa ƙafa shekara 135, ya kai matashi mai ƙarfi?
Na'am.
Ya kai ɗan shekara 70, ya kai ɗan shekara 60, ya kai ɗan shekara 40, ya kai ɗan shekara 50, ba za ka iya zuwa masallaci kai sallah ba, ba za ka iya zuwa kai sallah a cikin jama'a ba, ba za ka haɗa matanka da 'ya'yanku yi sallah ba, sai kowa ya sallah a wargaje.
Na'am.
Kuma ka ce za ka je gun Allah wai to me zai ma? Ka ƙi bin annabinsa. Wa ma atakumur rasulu fa huzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Na'am.
Baka bi ba. In annabi ba ku abu karɓa, in yi ce ku bari ku bari.
Na'am.
To ya ce ga yanda ku karɓi Daidaita Sahu, kun ki. Kowa wai human right a addini ba human right.
Ƙara lafiya.
Ƙarya ne, babu shi. To akwai shi?
Ƙara lafiya.
Ai babu wani a cewa kana da wani yanci, yancinka na addini ne, na Allah, na Annabi Muhammad, na Qur'ani.
Shikenan.
In ka ɗauke wa'annan, wa zai sa kai kuma?
Na'am. Babu.
To Qur'ani ya ce kai kaki, Annabi ya ce kai kaki, Qur'ani shine Allah, Allah ya ce kai kaki. To me ya rage ma?
Babu.
Komai ya lalace maka. Shi sa to wajibi ne musulmi ya tsaya ya kula da kiran sallah.
Na'am.
An gane? Na biyu a cikin guda uku, an ya kuna kalbuka mutafakkiran ila waqti salati da'iman.
Na'am.
Zuciyarka ta zamo mai tunani ce zuwa lokacin sallah ko da yaushe.
Na'am.
Sabon manzon Allah Aba Huraira radiyallahu anhu, ƙwarya biyar ce da shi.
Sallallahu alaihi Na'am. Na'am.
In ya ta asuba sai ya ɗura ruwan asuban gobe ya ajiye. Ka ji maganar nan.
Na'am.
Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafa ƙwaryarsa biyar.
Na'am. Na'am.
Umar ƙwaryarsa biyar.
Na'am.
Usman ƙwaryarsa biyar.
Na'am.
Aliyu ƙwarya biyar.
Na'am.
Duk wanda in sallah asuba sai ya zuba ruwan gobe, shi yake jiran lokacin. Idan ya azur sai ya zuba ruwan azhar ɗin gobe.
Na'am.
In ya la'asar sai ya zuba ruwan la'asar ɗin gobe.
Na'am.
Su ƙwarƙwarin suka siya ma suka tanadi sallar.
Na'am.
In ya magariba sai ya zuba ruwan magariba gobe.
Na'am.
In ya isha'i sai ya zuba ruwan isha'in gobe.
Na'am.
Haka suke yi, ba dama ba batun zubo mun ruwa ke matata, dama ya zuba abun sa ya jera.
An san Allah.
Saboda kawai ibada ce a ransu.
Na'am.
Do Allah do annabi, na taɓa ga Abu Huraira.
Na'am.
Sunansa Abdurrahman bin Sakarin.
Na'am.
Ya yi kiwon maguna ne ake ce annabi ya sa masa, ya ce anta Abu Huraira.
Na'am.
Kai baban maguna ne.
Na'am.
Sunansa Abdurrahman bin Sakarin.
Na'am.
Akwai sadda in ya tashi zai nafila sai ya tafi bayan Madina daji cikin wani dutse cikin sako ya ta ibada, ya ta ibada, ya ta ibada, da ya ji motsi sai ya daina. An gane? Ran nan annabi ya to sai ga mala'iku a bayan dutse sun tsaye tsaya. A'a, annabi ce to me mala'iku suke yi a nan? Yana leƙa sai ya ga Abu Hurairah ya tada sallah, da ya ji motsi kawai sai ya zauna, sai annabi ta yi ka karasa. Abu Hurairah nan kake towa kai mana wa? Yace ya Rasulullah kai ka koya mana, ka ce mu je inda kowa baya ganin mu Allah ibada.
Na'am.
Sai ce to ka bi nan duk wanda ka gani inji ne ka ce dan aljanna ne, kai kuma an baka aljanna. Abu Hurairah saboda yawan nafila.
Allahu Akbar. Na'am.
Yana towa sai ga Abubakar Sadiq ce Abubakar kai dan aljanna ne. Ce a Abu Hurairah ake ka sani? Ce annabi ne ya ce in gaya ma. Yace alhamdulillah, ka zo gida ka same ni zan ba da bushara. To bushara aka yi masa, annabi ya ce kai dan aljanna ne, ba dole ka ba da gora ba.
An gama.
Illahi yana zuwa sai Abubakar Sadiq ya ce za mu baka raƙumi guda biyar, za mu baka doki guda biyar, kuma za mu baka dinariya 100, ka je ka ci abinci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yace ita bugun annabi, ya ce ai kaɗan da aikin Abubakar Siddiq.
Radiyallahu anhu. Masoya annabi.
Abu Hurairah ya gaba sai ga Umar, ya ce Umar kai dan aljanna ne.
Na'am.
Umar ce kai. A kan yi zo kan Umar sai ga wani dan uwan Sa'adu, sai ce kai dan aljanna, ce ni in ji wa?
Na'am.
Ce annabi. Ce alhamdulillah, wallahi na daina komai.
Na'am.
To an ban aljanna daga bakin annabi, ya ce ba abun da zan ko sallah ko na daina komai.
Allah ya ƙara lafiya.
Sai Umar iji karab a kunnensa sai ce a'a ya daina komai.
Allah ya
Sai Abu Hurairah ya ce Umar kai ma dan aljanna ne. Yace wai saka? Yace annabi ido kenan. Abu Hurairah ya tura shi gu ɗaya.
Na'am.
Zo mu je gun annabin.
Sallallahu
Sai aka to gun annabi, aka je aka zauna.
Na'am.
Annabi ce Umar ya aka? Yace ya Rasulullah, abin da ya faɗa na san kai ka sa shi ya faɗa, gaskiya ne. Ce amma Rasulullah ƙyale mutane su yi aiki. Wallahi na ji dan uwan Sa'adu ɗin nan da Abu Hurairah ya ce ma dan aljanna, ya ce wallahi daina komai. Waye bari? Ya ce annabi. Ce annabi ne ban aljanna. Ce to na daina komai.
Allah ya ƙara lafiya.
Ce to ya Rasulullah ni ba koya zan ba, a ƙyale mutane su, kada wa'anda din aka yi musu bushara su hana wa'anda ba a yi musu bushara ba aiki.
Na'am.
An gane? To shi kuma na kai bushara ai ɗamara zai yi.
Na'am.
To shi wancan ya ce ba zai ba. Aka zuwa ga annabi ya ce to kuma ya zama dan aljanna.
Na'am.
Dole aljanna ta tabbata ne.
Allah ya ƙara lafiya.
E ba canji ba musanye.
Allah ya ƙara lafiya.
Shi sa idan ka ji an ce annabi ya baka aljanna, imurna.
Na'am.
Na rantse da Allah a mafarki kaga annabi ya ce an baka aljanna, ko ya ce a ce an baka aljanna aka yi mafarki, to rungumi wannan aljanna sata a ranka kawai ka zama dan aljanna. Ai ya ce man ra'ani fil manam fa qad ra'ani haqqan fa inna shaytana la yatamathalu bi.
Na'am. Na'am.
Wannan iganna a mafarki ce ni ya gani a fili ba a mafarki ba.
Na'am.
Shaydan baya misali da ni izo ice ga annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa mu muka yarda da wannan hadisin. Wannan iga annabi a mafarki ice ba a fili ya kazata ido fili iganni.
Na'am.
Shaydan baya kama da ni.
Na'am.
To annabi ce an baka aljanna, to me ya rage?
Babu.
Eh, runguma yake na zama dan aljanna, rinka kallon kowa ɗaya ɗaya da ɗaya.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, to ai gaskiya ne. An gane?
Na'am.
To yasa wajibi ne mutane, ina masu zuwa masallacin juma'a ko hamsin salawat ko sallar ƙofar gida da ake yi, ko sallar ashan ko tahajjudi da ake yi, ko sallar tarawihi da ake yi, ko sallar idi babba ko ƙarama da ake yi.
Na'am.
An gane?
Wato fidiri da duha da ake yi da sauran sallolin nafulfuli da za a haɗa a yi.
Na'am. Na'am.
Duk wanda iji wannan saƙon, saƙo ne na Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Ya faɗa a hadisin Buhari, ballig anni walau aya. Ku isan mun da saƙo ko aya ɗaya ne.
Na'am. Na'am.
To ga aya ɗaya.
Na'am.
Ba abun sallah ta lasifika. Duk wanda ibul sallar lasifika, namiji ba mace ba, ya je ya sake sallarsa.
Na'am.
Ba hujja.
Ƙara lafiya.
Ba duk wanda zai baka wannan, in ka ce ba ni hujja, wallahi bai da hujjar da zai baka.
Na'am.
Zamanin Annabi Muhammad alaihi, in kaga ka bu lasifika to masallacin ka zo.
Sallallahu
Na'am.
Yawwa, in ka zo masallaci na yadda.
Na'am.
Ka zo masallaci ka rinka jiyowa, saboda akwai haraba doguwa kamar na Juma'a.
Na'am.
Ai dole sai an yi liman, an yi ladani.
Na'am.
Ba haka ba ne?
Haka ne.
Maka in ka je yanzu ko Madina akwai liman, ba nan ce Ummul Qura ba, duk duniya da nan za a yi koyi.
Na'am.
Akwai wanda ya Maka?
Babu.
Akwai wanda ya Madina?
Babu.
To su kansu mutanen Makka ai mun je.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Na je so ɗaya, na je so biyu.
Allah ya ƙara ma, Allah ya maimaita maka.
Ga na uku ma za a koma.
Allah ya ƙara kusanci.
An gane?
Na'am.
Duk suna da liman, suna da ladani.
Na'am.
Duk sallar da za a yi sai da ladani.
Na'am.
Liman baya isarwa.
Na'am.
Mu a nan ne aka zo aka rena mu, ya ce wai ba ladani, sai dai mutum ya rinka yi shi kadai dan haɗama.
Na'am.
Ko bayan haka ma kuma ya ɗau ladanin, ba ya ɗau lasfika ba, da ce Allah sai ta ce Allah.
Gaske.
Ahu, ka ƙyale wannan yayi in za ka ƙyale shi.
Ƙara lafiya.
To dan Allah lasfika ba ladani ba ce?
Ya dace.
An ce a sa ta ne?
Ina.
A wata ruwayan ma hana sallah take. Me amfaninta?
Babu.
Duk da zamani ne ikawo. Ai abin da isa an gane shi tsari idan addini izo da shi to kai addini.
Na'am.
An gane? Kawai shi kenan. To kakka tauye wani abun ka ce ba za a yi shi ba. Tunda wannan lasfikar in za ta hana mutane su bi masalla, su bi sallah, su zo su bi, to me amfanin ka bi ta daga nesa?
Babu.
Babu ci amfani. Kana gida ka rinka jiyo lasfika, ka tashi matanka ku yi sallar da su mana. Ba ta da wani amfani. Ana ɗauke wuta ba ta wargaza ka.
Gaskiya ne.
Ko baka jiyo baka je ka rinka tunanin ya aka yi liman me yayi ha kawai.
Gaskiya.
Sahabban manzo Allah, na rantse da Allah, da annabi ya ce da su wannan gidansa yake kusa da masallaci, wanda yake nesa ya fi samun lada. Hijira suka rinka yi daga wajen suna nesa da masallaci don su take-take su samu ladan da annabi Muhammad ya faɗa.
Na'am.
To kai kai wannan ga ka ga masallaci sai ka tsaya ƙofar gidan ka bi sallah, an gaya ma ra'ayi ce, an gaya ma aqida ne? A'a, me Allah ya ce, me annabi Muhammad ya ce. Nan za mu komo. Ana so a tafi a daidai, kuma ana so a je gaban Allah sallah ta karɓi yanda ake so, wallahi sai an gyara.
Na'am.
Duk wannan abun da ake ta'adi ake.
Gaskiya.
Ni gaskiya nake faɗa, ba na buƙatar ka ban komai. Kawai ina faɗa saboda saƙon annabi Muhammadu.
Sallallahu
Me za ka bani ba na so, kakka bani. In dai dan in faɗa ma gaskiya ne to ba na so.
Gaske.
Annabi ya ishe ni.
Gaske.
Ya ishe ni komai. Shi sa ka ji na ce duk abin da za ka bani in ba dan annabi Muhammadu ba ne, ni in ka ban ma ko ban sani ban yafe ma ba.
Na'am.
Ni annabi ya ishe ni komai.
Na'am.
Amma billahi lazi ko ƙasa ka ban ka ce ga ta dan annabi, zan karɓa kuma in girmama ƙasar.
Na'am.
Ka daidan ka ce ga shi dan annabi, sai na ga girman ka wallahi.
Na'am.
To ai an gama magana. Shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya ya gyara sallan nan tasa.
Na'am.
Idan ya ji kiran sallah ya bar komai izo gun sallan nan.
Na'am.
Allah ina zargin mutane da a Qur'ani ba sa sallah sai dan ganin ido. An gani allazina hum yura'una.
Wa yamna'una.
Allah ya ce wasu ma suna yi dan riya dan su nuna mutane.
Na'am.
Kuma wa yamna'una al-ma'una, ma sana taimako, ba sa taimako dan Allah sai dan ganin idan mutane, ba sa sallah dan Allah sai dan ganin mutane kan a ce musu kafirai.
Na'am.
Mutum izo ya durƙusa ya bubbuga ta ya tafi shi kenan ya sallah. To Allah ina kallon zuciyarka, ina kallon tsarin yanda ka ɗauke ta.
Na'am.
An ce ma ita ce mafi girman ibada, kuma ita za ka yi wasa da ita, ka rinƙa bin nesa kana sallah.
Na'am.
Ai dole ka tsaya, dole mu tsaya a gyara.
Na'am.
Ka ji ba?
Na'am.
Sabon nan idan sun wancan tanadin ga su ga manzon Allah. An ce an gane an ya kuna kalbuka mutafakkiran ila waqtin salati da'iman.
Na'am.
Na'am.
Zuciyarka ta zamo mai tunani ce akan lokacin sallah ko da yaushe.
Na'am.
Kunnen ka kis da ka ji hayya alal sai ka ajiye. To shine ka samu abu guda uku biyu. An gane? Idan mutum ya zamo ba wannan ai ya zama shirme.
Na'am.
Na uku, An yakuna basaruka ila shamsu wal qamar wan nujum. Idan ka zamo akan rana da wata da tauraro.
Na'am.
Ilimin sallah kenan, lokatanta ka gano. To yanzu Allah ya kawo mana lokaci ga agogo. Ba sai mun tsaya mun yi bayanin wannan lokatan ba.
Na'am.
Yawwa, agogo ya ɗauki komai.
Na'am.
Za ka ji an ce ƙarfe kaza ana rubuta ma. Wannan zamanin annabi ba a rubuta a sa a masallaci.
Na'am.
Amma yanzu an shigo da bid'a sawa, kuma mun san alhairi ce, amma dai bid'a ne.
Na'am.
Bid'a ce ba ta wuta ba.
Na'am.
Mu ai akwai bido'in da mun san ba na wuta ba ne.
Gaskiya.
Duk masallacin da ka je ka tara an rubuta wani abu an zana, bid'a ne.
Na'am.
Ni nake gaya ma wannan maganar. Amma ba mu ce ta wuta ba. To an rubuta lokacin sallah azhar, lokacin sallah kaza, annabi ya yi wannan?
Babu.
Ba ya rubuta ba.
Na'am.
Ba masu rubutun na zamanin annabi?
Akwai.
Ai akwai kutaba, akwai marubuta, mahaddata, masana a fadar manzo Allah.
Na'am.
Amma ba a rubuta an saka ba. Na taɓa gaya muku, annabi ne fa ya ga wannan darduma Aisha a alƙiblar ɗakin da yake sallah. Sai ce, Aisha, ɗauke mun wannan, wato wannan, ba ni sunanta, darduman nan. Dan tasawiha, zananta yana hadarto mun a sallah. Dan ya nuna mana kakkasa wani abu a gaba kana kallo kana sallah. Ai shi annabi Muhammadu ba a taɓa samun mai zuciya tsarkakakkiya tatacciya ba ta da komai sai Allahu ba, sai zuciya annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Amma dan ya koya mana ya zami, sai ce ɗauke mun ita, gusan mun da ita.
Na'am.
To sai ka zo ka sa, da mutum ya zo ko sallah ke sai ya karanta lokacin sallah azhar kaza ne. Ba karanta?
Ƙara lafiya.
To wannan karanta kuskure ne. Kuma sai an yi, tunda ka sa alƙibla ma ake sawa.
Na'am.
Haka ne ko ba haka ba ne? Ko a rubuta a jikin allo aji. Duk kuskure ne.
Na'am.
Bid'a ne. Amma abin da mu muke ɗauka, afuwar da muke yi, mun san ba ta wuta bace. Mu ba mu ce duk bid'a wuta bace.
Na'am.
A'a, annabi ma da ya ce bid'a ta wuta shine ka farar da wani abu a cikin addini wanda annabi bai zo da shi ba, annabi bai aikata shi ba, ba a yi a gabansa ya hana ba, an gane?
Na'am.
Sannan kuma sahabbai ba su ba bayansa, Ahlul Baiti ma ba su ba, manyan malamai ba su ba, dan ya ce ku kula da abu guda huɗu. Ice farko, ku kula da alƙur'ani.
Na'am.
Ku riƙe min Ahlul Baiti.
Na'am.
Ku riƙe manyan bayin Allah waɗanda suka bi hanyar da muka ɗora, waɗanda muka ɗora su a kai.
Na'am.
Ƙarni uku ne.
Na'am.
Ice khairul quruni ƙarni.
Na'am.
Fiyayyen kowane lokaci, annabi ce lokaci na.
Na'am.
Wannan izauna da ni yafi duk wani ƙarni a duniya da zai zo, ko mai ka sani kuwa.
La ilaha illallah.
Ice sai waɗanda suka zauna, waɗanda suka zauna da ni, kaga bi kenan.
Na'am.
Sai waɗanda suka zauna, suka zauna, suka zauna da ni, kaga uku kenan.
Na'am.
Sannan sai ta koma mulki.
Na'am.
Ta koma sarauta.
Allah ya ƙara lafiya.
Mai rabo ici nasara.
Na'am.
Mara rabo ici duka.
Samu nan da
Me yasa muka yadda mu da bid'a kala kala ce? Dan wallahi azim yanzu na taɓa gaya muku, in zan lissafa ma bid'a addini a cikin 100 da ake yi, 90 bid'a ce.
La ilaha illallah.
10 ce ake yi. Amma duk bidiyoyin nan ka haɗa su masu kyau ne.
Na'am.
To ingantattu ne, ba na wuta ba ne, mu ba ma cewa na wuta ne.
Gaskiya ne.
Mu ba mu yadda, ni ban taɓa cewa musulmi ɗan wuta ba ne.
Na'am.
Ban taɓa cewa mumini ɗan wuta ba ne.
Na'am.
Amma na ce kafiri, munafiki da zuciyarsa ba ta son annabi Muhammadu.
Sallallahu
Na ce wannan ɗan wuta ne kai tsaye.
Na'am.
Kaga magana ta ƙare.
Ta ƙare.
Yawwa, shi yasa idan kana son Allah, kana son addinin Allah, baka son annabi, to baka son Allah, baka son addinin Allah.
Na'am.
Ƙarya kake yi. An gane?
Na'am.
To ƴan uwa, shi yasa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu a gaya mutum gaskiyar magana kenan.
Na'am.
Na taɓa gaya mu kiran sallan nan ba a taɓa samun wani annabi wanda ya kiran sallah a baya ba.
Na'am.
Tun daga zamanin Adam ake wa Allah sallah.
Na'am.
Amma wallahi Allah bai yadda ai kiran sallah a wata sallah Annabi Ibrahim bai ba, Annabi Musa bai ba, Isa bai ba, Nuhu bai ba, Zakariya bai ba, Yahaya bai ba, Dawuda bai ba, Suleimanu bai ba, Annabi Alyasa bai ba, Annabi Zulkifli bai ba, Annabi Iliyasa bai, duk annabawan nan ba su ba.
Na'am. Biyu. Uku. Hudu. Biyar. Shida. Bakwai. Takwas. Na'am. Na'am. Na'am.
Annabi Ibrahim ne ma ce Allah Allah ce karka ce, kar ka ce Allahu akbar.
Na'am. La ilaha illallah.
Yace Jibrilu saboda me? Yace to Allah ne ya sani. Ce to a tambaye mun shi. Allah ce ga Ibrahim ban tsaro in haɗa sunana da nasa ba.
Na'am.
Wanda zan haɗa sunana da nasa shine Habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne da in bai kiran sallah. Shi sa Allah ya ɓoye shi.
Ba wani annabi da aka taɓa kiran sallah a zamaninsa aka yi sallah, babu.
Na'am.
Inda shi ina fatawa a fito a gayan shi. Sai annabi Muhammadu. Shi kadai Allah ya ce yanda duniya ba za ta yi sakan ba sai an faɗe ni, ni Allahu.
Sallallahu
Shi ma duniya ba za ta yi sakan ba sai ana faɗarsa.
La ilaha illallah.
Jibril ce ya rabbi, saboda me? Ce saboda shi na fi so, shi nake kallo, da shi nake tafiya, shi kadai fa ya ishe ni annabi Muhammadu.
La ilaha illallah.
To wanda Allah ce shi kadai ya ishe shi.
Mana.
Haba malam, ka je ka san annabi Muhammadu.
Allah lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi to an rashin sanin sa ne.
Gaskiya ne.
Allah gafarta malam, wanda Allah ce shi kadai ya kalli fa halitta Allah,
La ilaha illallah.
Na'am.
kalli dakarun mala'iku, kalli dakarun annabawa, kalli manzanni.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ya kawo da su ce wannan ɗayan tak duk ya ishe ni.
Komai.
Haba malam, haba malam,
Girma ya fi girma.
Ƙara lafiya.
La ilaha
ai shi annabi kat ne.
illallah.
To dan Allah dan annabi, wannan Allah yake masa wannan. To shi ba da sako. Wajibi ne ka shiga sau kai sallah.
Na'am.
Duk wa'annan sallan da na faɗa, an baka shiga sau kai sallah ba, an kai sallah ka bace ba.
La ilaha illallah.
Me hujja? Sau farilla ne, in sunna ne a fito a ce da ni ƙarya kake, sau sunna ne ko misabi ne, sai ce na karɓa kuma na sauka da kan ƙadamin.
Na'am.
Ni bana musu.
La ta aka babban jama'a.
Sai a bani hujja a ce ai Daidaita Sahu ba farilla ba ne, sunna ne, sai in karɓa.
Na'am.
Amma in dai Daidaita Sahu farilla ne, to wallahi duk wanne ya sallah ba a sau ba, sallarsa ba te ba, sai dai in haraba ce, in cika duniya ta na yadda.
Na'am.
An gane? Yawwa. Amma kaga mutum yana bin sallah daga nesa ko wannan loudspeaker, Allah gafarta malam, daga nesa kana jiyo ta kana bin sallah ƙofar gidanka ko a cikin gidanka, ga ka ga masallacin ba za ka je ba, to ka
Gaskiya ne.
Na'am.
tashi matar kaman ku yi sallah ko biyu.
Gaskiya ne.
In su biyu ne ka tashi su ku uku, inda yayanka samari haɗa kansu ai sallah.
Na'am. Na'am.
Baka huta ba?
An huta.
Ka bi wancan nasin sallah jama'atu. Annabi ya bayanin sallah a jama'a, ya bayanin sallah a masallaci, ya bayanin sallah a cikin gidanka ma.
Na'am. Na'am.
Kaga magana ta ƙare. Ba sai lallai a ƙofar gida take sallah jama'a, a cikin gidanka ma.
Na'am.
To shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya. Shine to kaji bayan da sabbai suka yi fa.
Na'am.
To yanda sabban nan suka yi, ko ba kai haka ba ka kamanta. A ce kowane sabi na da ƙwarya biyar, yana tanadin sallah, in yi ta asuba sai ya zuba ta gobe ta ajiye.
Na'am. Na'am.
Haka haƙi zuwa insha'i, ga sunan reras ta an cika su da ruwa.
La ilaha illallah.
Da yayi kuma sai ya kuma zuba ruwan na gobe sai aji.
La ilaha illallah.
Su tanadi suke fa, kan ta zo an tanade ta.
Na'am.
Ƙwara kai yanzu ma zai ce kai ɗan butan nan ka samu da zuwa, wallahi ba ruwa.
Allah kara lafiya.
Ƙara lafiya.
Haka ake yanzu.
Gaskiya ne.
Yasa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu kai yaudar kansa. Yawwa, to wannan kenan. Shi sa idan mutum lokacin sallah ya fice masa, kuma dama na faɗa jiya.
Na'am.
Idan lokacin sallah ya fice ma ba a dawo da shi.
Na'am.
Kalli girma da martaba da daraja ta annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aikin Allah suka je yaƙin Tabuka. Aka ce kwana 15 aka yi a yaƙin.
Na'am.
Kwana 15 fa. Ko ba a yi yaƙin ba, ko haka ba a yi ba.
La ilaha illallah.
Na'am.
A yaƙin.
Na'am.
Illa dai abubuwan da suka faru a yaƙin kawai.
Na'am.
An gane, amma ƙarshen mu'amala annabi da idawo hanyarsa sai ya ga raƙumi yana cin karo da bishiya, shi ma raƙun bacci yake ji.
Na'am.
Na'am.
To ya mutum kuma?
Lalle ba.
Doki sai gwarab sai ya ci karo da dutse.
La ilaha illallah.
Sai annabi ce kai Abubakar, Bilal, ya ce ya Rasulallah, ya ce kai ku ɗan kwanta ku ɗan saki bacci ko kaɗan.
Na'am.
Ɗan bacci ya muku sanyi. Ma'ana ku ɗan samu relief.
Na'am.
Annabi ce da a kwanta a nan. Bilal ka tsare mana asuba. Bilal da ya tashi sai ya ɗauki akalar taguwas sai ya ɗaura a wuyansa.
Na'am.
In yi nan gai zai bacci sai taguwar ta ɗago shi.
Na'am.
An gane?
Na'am.
In ta tafi lushi kuma sai ya ɗago ta.
La ilaha illallah.
Shaidan Allah ya tsine masa.
Na'am.
Amin.
Sai ya gangaro daga saman dutse, iga duk sun yi bacci kaf, wanda yake ido bi daga taguwar Bila sai Bila.
La ilaha illallah.
Na'am.
Sai ya ce to wannan da zai bacci duk sai sun makara. Ga Allah tsino shaidan.
Na'am.
Amin.
Shaidan ba kyau malam.
Na'am.
Shi sa Allah ce inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu.
Na'am.
Aduwa shaidan makiyinku ne, ku riƙe shi makiyi, shi ke yana ku abubuwa.
Na'am.
Ya gangaro fa irin gumi Bila shaidan. Ya jijjiga shi kamar inda uwa take jijjiga ɗa dan ya bacci, haka ya rinka wa Bila. Yana tafiya yana bin taguwar, yana tafiya yana bin taguwar.
La ilaha illallah. La ilaha
Taguwa ta yi bacci, Bila ya je kanta ya kwanta.
La ilaha illallah.
Ta yi bacci. Wannan hadisin Muwaɗɗa Maluku ne, ka je ka duba.
Na'am.
Na gan shi ma a ciki. Ya yi mu gaya ma nan kusa ma.
Gaskiya ne.
Na'am.
Ya ce ina faɗar ta na nesa.
Kara lafiya.
Imamuna Malik radiyallahu anhu shi ma ya rawaito wannan hadisin.
Na'am. Gaskiya ne.
Karewa kenan.
Na'am.
Annabi ne ya faɗa.
Na'am.
Wallahi jijjiga Bila aka kamar yadda uwa ka san dai wanda in ta ɗora hannunsa tana haka.
Shiru shiru.
Eh, shiru.
Na'am.
Wallahi haka shedan yo Bilal.
La ilaha.
Haka manzo Allah ya faɗa.
Na'am.
Sai kowa bai farka ba.
Na'am.
Annabi ya bacci, duk suka yi bacci dan a samu wata hujja. Ka ji ba?
Na'am.
Dan a samu hujja.
Na'am.
Dan na gaya muku shi Annabi Muhammad.
Daban yake. La ilaha illallah. Mun gode, mun gode shi.
Iza namatul ainahu, idan idanuwarsa ta yi bacci, wa qalbuhu lam yanmi, zuciyarsa ba ta bacci.
Na'am. La ilaha illallah. Na'am.
Shi kadai ne yake kwanciya ya tashi alwalarsa tana nan.
La ilaha illallah.
Can annabi sai ya fara farkawa. Sai Abubakar ya farka. A ce ice annabi sai aka ga hankalinsa ya tashi. Saboda saninsa da Allah, saninsa da girman Allah, saninsa da girman sallah wacce Allah ya ce a yi ta.
Na'am. Na'am.
To dan Allah dan annabi in ka ce ga wani abu da aka ce a yi a bakin sallah, kalli annabi fa.
Na'am.
Wallahi a hadisin ko sai annabi aka ga ya tada hankalinsa.
Na'am.
Abubakar ce Rasulullah ya aka ice wallahi shedan ne ya gangaro da kwari i jijjiga Bilal kamar inda uwa take jijjiga jinjiri dan ya bacci.
Ga karatu ga hujja.
Ka ji ba?
Na'am.
Yasa na ce ma ai mu da ma ne.
Allah ƙara lafiya.
Eh, nan kurkusa ma.
Gaskiya ne.
Sai annabi ce duk ku fita daga wannan kwarin, kwarin shedan ne a cikinsa.
Na'am.
Kowa ya daura sirri. Aka daura aka fita. Annabi aka ga yanan yana Abubakar ya ce ya Rasulullah ayi abun afuwa. Allah ne ya riƙe rayukanmu. Da ya so da ya dama da shi a lokacin da za mu yi sallah.
Gaskiya ne.
Ya ce Abubakar na san Allah. Wannan lokacin sallah fa ya fita. Duk ba mu yi sallah ba.
La ilaha
Kuma lokacin ta ya fita ya za a yi.
Allahu akbar.
To sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce a gaida kai ya Rasulullah. Da ya so da kun yi sallah a lokacin da yake so ku yi.
Na'am.
Amma dan a fidda ahkamu na hukunci. In mutum ya bacci lokacin sallah ya fice mar ya farka lokacin sallah fita ya za a yi.
Na'am.
In baka nuna ba duk duniya ba mai nuna.
Gaskiya.
Duk duniya. Ko akwai mai nuna? Babu. Sai jagoran ibada.
Na'am.
To kaji ba?
Na'am.
Allah ya ce to wannan ya samu bacci ko ya manta bai sallah ba ko kuma wani abu ya kama shi wannan ba zai iya sallah ba, dan akwai abin da annabi yake faɗa. Yace yanzu ba a gan shi ba gaba zai zo.
Na'am.
Haka annabi ke faɗa. Saboda shi annabi ya san gaibu.
Gaskiya.
Yana faɗo na sha faɗa in ce ka duba kashifin gummati.
Na'am.
Babin alƙiyama na ƙarshe ka ga inda manzon Allah yake wasa da gaibun.
La ilaha illallah.
Billahi lazi tsayuwar da za a gaban Allah ma sai da manzon Allah ya zana ta.
La ilaha illallah.
Ya zana yadda za a tsayuwar da tashin da komai.
Na'am.
Ta zo ne alƙiyamas? To ya yi faɗa.
Na'am. Annabi ne.
To ya faɗi komai da komai ba da yana cewa abu kan ya zo a faɗe shi ba shine gaibu ba.
Na'am. Na'am.
To ka ji ba?
Ƙara lafiya.
To kan abun ya zo duk wannan zaman da muke ciki annabi ya gaya mana shi.
Na'am.
Kuma ga duk mun ga ya zo.
Wallahi ya zo.
Sai waɗanda muke jira ma ga duk ba na gaya muku sai mun zo bayanin alkiyama ka ji manya-manyan abubuwan tashin alkiyama.
Na'am.
Duk annabi ne ya faɗa ko ƙirƙirowa aka yi aka faɗa akwai wanda ya sani in ba shi ba.
Na'am. Na'am. Shi kaɗai ne.
To ka ji dalili.
Na'am.
Saboda haka annabi alaihi salatu wassalam an gane duk abin da zaka ji an gaya maka za a ce annabi ya ce, in aka ce annabi ya ce to an kulle komai.
Na'am. Na'am.
An rufe magana.
Na'am.
Shi sa mu dogaran mu annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Saboda haka wajibi ne musulmi idan ya ji wannan saƙo kusakuran da ya na baya ya tuba ga Allah.
Na'am.
Allah na tuba, ba na sallah a cikin sau, ba na sallah a lokacinta. An gane? Ya rabbi ai mun afuwa a gafarta mun ba zan ƙara yi ba.
Na'am.
Allah daga yau sau zan rinka shiga. Daga yau sallah a jama'a zan yi. Daga yau sallah da matana da ‘'ya'yana zan yi. Daga yau sallah da ‘'ya'yana na cikin gida zan yi. Daga yau sallah da maƙotana zan rinka yi. In kai sallah ɗaya fa kai kaɗai za a biya. Lada ɗaya tak.
Subhanallah.
In kai kubi lada 27 za a baku.
Alhamdulillah.
In tsoron Allah ya kai ya kai ya kai lada 70.
Na'am.
Inda liman ne kuma aka ce idan liman ɗin ma yana sallah yana kuka.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Shi ne za a kai lada 700. To wani liman ne zai sallah rinƙe ma kuka yana tunanin masara.
Babu. Gaskiya ne.
Wallahi ko to ai wani sai ga kawai tunaninsa Allah Allah yake igama ya tabarkar neman abinci. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To shi ne fa. Saboda haka ƴan uwa yanzu wannan su ne guda uku.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Zuciyarka ta zama mai tunani ne a lokacin sallah.
Na'am.
Kunnenka ya zama ingantacce ga jin kiran sallah.
Na'am.
Idan ka ji kiran sallah baka bar abin da kake ba, baka ji magana Allah da ta manzon Allah ba. Amma duk aikin da kake kome shi, wallahi barinsa za ka yi. Kai mace ba sa aka ce a gidanta tana tuƙin tuwa ka sai da an ce hayya ala sala, tsaya da tuƙin tuwon.
La ilaha illallah.
Miya take kaɗa ta fara zubawa, hayya ala sala, tsaya da kaɗa miyar.
La ilaha illallah.
Mace tana ta ɗau buta za ta zubar da ruwa ta wanke kwano, hayya ala sala, ajiye kwano a nan ba sai kin zubar ba.
La ilaha illallah.
Tana wanke wanke, hayya ala sala, daina wanke wanken.
La ilaha illallah.
Tafi ki sallama Allahu. Abu uku zaki ki sallah, ki azumi, ki bi miji, kin samu aljanna. To waccan sallar da aka gaya miki sai kin yi ta.
Gaskiya ne.
An gane? Mace ce kawai ne da in ta bi sallah daga nesa sallarsa ta yi. Amma in namiji ya bi sallah daga nesa, ga masallaci ko sallah ta bai je ya shiga ba, sai a bakin rumfarsa ta kasuwa, ije i tambaye malamai na dan Allah, ba malaman da za a ba su wani abu, kawai Allah Allah, annabi annabi.
Na'am.
La ilaha illallah.
Na'am.
Wallahi sai ya ce sallar ba ta yi ba sai ka shiga sau. Ba san rai ba kenan.
Na'am.
Ta yaya ka
Saboda haka wannan su ne guda uku.
Na'am.
In mun tashi yanzu sai mu tashi kuma karatu na gaba.
Na'am.
Shine niyya. Ko ba su ba ne? To Allah ka samu dace.
Amin.
Kuma zan da in faɗa duk abu guda uku nan ga Allah zai baka lada kaza ya ɗauki kaza, ya baka kaza ya ɗauki kaza, ya baka kaza ya ɗauki kaza. Shine ban faɗa ba, to so nake so mun yi guda shidan na farko ka wannan kafin a shiga sallah ake so baka san su.
Na'am.
Wa'annan dan ka kiyaye dokas.
Na'am.
Amma in baka kiyaye dokar ba dan ka ji an ji hayya ala sala ka ce da Allah mu ƙara samu ayi sallah.
Ƙara lafiya.
Amin.
Duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da annabi Muhammad.
Amin. Amin.
Amin.
In ka bar mu da annabi ba rikici, ba rintsi, ba taɓarɓarewa.
Na'am.
Allah ka sada mu da ƙaunar annabi da'iman. Mi salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. وربنا إننا آمنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى على فاتحة.
Ƙara lafiya.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.